Yau na zo muku da wani labari, wato budurwa mayya mai kashe samarinta. Kafin mu shiga cikin wannan labari, don Allah ku danna mana da like, subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan zai ba ku damar samun labarinmu da zarar mun ɗora. An yi wata matashiyar budurwa mai suna Sumayya, ta shirya tsaf da sanyin safiya domin zuwa makaranta. Da alama ma Sumayya bata jima da fara zuwa makaranta ba, domin ko yunifom ɗin makarantar ma bata da shi. Sai mahaifiyar wannan yarinya ta ce, "To, kin ga dai yanzu za ki fara zuwa makaranta, ki kula da hanya sosai. Sannan ba na so kina kula samari, saboda kin ga makaranta za ki je, banda ciye-ciye, banda siye-siye a kan hanya, musamman wuraren waɗanda baki sani ba." Ta ce, "To mama, insha Allahu zan kiyaye." Sumayya ta miƙe tsaye ta sake yi ma mahaifiyarta bankwana, ta ce, "Mama, sai na dawo." Ta kama hanyar zuwa makaranta wanda dama ta santa saboda ita ta saba bi idan za ta je makaranta. Sai ta kula akwai wata hanya wanda ita ma za ta kai ka makarantar, sai dai bata taɓa bin wannan hanya ba, sai a ranar kawai ta ji cewa tana so ta bi wannan hanya. Ƙila ma zai fiye mata sauƙin zuwa makaranta. Tana cikin tafiya kawai sai ta kula akwai wani wuri da ake siyar da masa wanda bata taɓa lura da wannan abu ba, saboda dama ba hanyarta ba ne. Wannan yarinya ta ce, "Kai, ban san wurin nan ba fa, bari in ga." Ta ce, "Gaskiya sai na sayi masan nan domin in tafi da ita makaranta idan an tashi break in samu in ci." Ta ce, "Da wuri na fito, kasancewar na fito da wuri, ko da a ce na bi layin wannan masa ba zan yi lattin zuwa makaranta ba. Gaskiya sai na sayi wannan masa, ta burge ni sosai da sosai." Wannan yarinya ta je wurin mai soya masa, ta bi layi. Tana cikin bin wannan layin ana ta sallaman kowa, sai layi ya zo kanta. A'a, sai ta ga masa ya ƙare. Wannan hajiya ta ce, "Gaskiya sai dai ki yi haƙuri, masan yau ta ƙare, sai dai zuwa gobe." Ta ce, "Ta ya na bi layi tun ɗazu saboda ina so in tafi da wannan masa makaranta. Shi ya sa fa na zauna ina ta bin layi domin in je da shi makaranta in samu abin da zan ci. Yanzu kuma bayan layi ya zo kaina ki ce min masa ya ƙare? To shi wancan masan fa na wane ne?" Ta ce, "Wannan masan ba na siyarwa ba ne yarinya." Ta ce, "A'a, zan siye ta ko nawa take." Ta ce, "A'a, ba zan baki wannan masa ba." Nan dai suka yi ta sa'insa, ta ce, "Ni sai kin ban wannan masa saboda na sa raina dole zan ci ta, zan tafi da ita makaranta." Ta ce, "Ba za ki iya siyan wannan masa ba." Yarinyar ta ce, "Ko nawa ne zan siya." Wannan matan ta ce mata, "Yarinya, wannan masan fa ba irin naku ba ne." Rumaisa sai ta ji haushi, ta ce, "Ta ya za ki ce ba irin namu ba ne? Menene bambancin wannan masan da wancan? Bayan kuma na ji duk kuɗinsu ɗaya." Nan dai matan nan ta ga Rumaisa ba za ta ƙyale ta ba. Ta ɗauko wannan masa ta miƙa ma Rumaisa, ta ce, "Amma ki tafi da wannan masa. Idan kin dawo makaranta kamin ki wuce gida, ki biyo ta wurina. Akwai maganar da za mu yi da ke game da wannan masa da kike so ki ci." Sai Rumaisa ta ce mata to shikenan, ita dai hankalinta baya wurin maganar da wannan mata ke yi mata, wato mai masa. Burinta kawai a bata wannan masa ta wuce da ita makaranta. Bayan Rumaisa ta koma gida, wato bayan ta dawo daga makaranta, ta yi sallah, ta ci abinci, sai ta kwanta bacci. Tana cikin wannan bacci bayan gari ya yi tsit babu hayaniyan komai, kawai sai ta yi mafarkin wannan mata mai masa tare da wasu mutane ƙwarangwal zagaye da ita. Nan dai Sumayya ta firgita. Wai kawai sai ta doso su duk a cikin wannan mafarki. Mutanen nan suna ganin ta sai suka juya suna kallon Sumayya, suka ce, "Taho taho, barka da zuwa, barka da zuwa." Nan dai jikin Sumayya ya fara rawa yana kakkarwa. Amma bata ji wani abu ba, ta doso inda suke. Sai wannan mata ta ce, "To yarinya, wannan cikin mafarki ne, amma ina so ki sani ba mafarki ba ne. Gaskiya ne duk abin da zan gaya miki. Ki natsu, ki tsaya ki fahimce ni." Wannan mata ta ƙara da cewa, "Wannan mutanen da kike ganin fuskokinsu kamar ƙwarangwal, to dukansu mayu ne. Gaba ɗayanmu mu ne mayun wannan unguwa. Kuma abin da ya sa ke ba kya ganin fuskokinsu, saboda ba ki amince da abin da zan gaya miki ba tukunna. In dai kika amince da abin da zan gaya miki, dukkansu sai kin ga fuskokinsu. Abin da ya sa ni kike ganin fuskokina saboda ni ce jagora, ni ne babba. Babu damuwa don kin ga fuskana ko kuma ba ki gani ba. Hasali ma ina so ki san cewa ba fa lalai ne ki farka ba.
Kuma gaskiya sai mun suɗe ki tunda kika riga kika shigo wannan wuri. Rumaisa duk ta firgice. Wannan mata mai masa ta ƙara da cewa, to wannan masa dai da na baki kika ci ba gama garin masa ba ne, masa ce ta mayu, wanda kuma kika ga ta ƙare shine wanda muke ba mutane su ci. Idan kin ga wani ya ci wannan masa, to ki tabbata maye ne ko kuma wanda yake so ya shiga cikin maita shine yake cin wannan masa. Sannan gashi akwai sharaɗi. Sharaɗin shine za ki fara zama mayya irinmu, domin yanzu ma kin ɗan fara zama mayyar, kasancewar kin shigo duniyar wannan maita ta mafarki. Matan ta ƙara da cewa, za mu ba ki ɗaukaka, za mu ba ki dukiya, sannan za mu ba ki farin jini, sannan za ki ji daɗi sosai, za mu buɗe miki idanuwanki ki dinga ganin abubuwan da da ba kya gani. Haka zalika, yanzu yanzun nan idan kin amince, za mu koya miki yadda za ki rikiɗe ki shiga duniyar mafarkin duk wanda kike so. Ɗazun bayan kin amshi masa, na gaya miki cewa idan za ki dawo makaranta ki biyo ta nan. Ba ki dawo ba. Da a ce kin dawo, da ba ma za ki shigo cikin wannan duniyar mafarkin ba. Don akwai magana da za mu yi da ke zan fahimci cewa ke ta hannu ce ko kuma ba ta hannu ba. Da na ji shiru ba ki dawo ba, shi ya sa kawai sai na bar ki wannan masan ita za ta bayyana cewa ga yanda kike. Sumayya kasancewar ba yarinya mai jin magana ba ce, ta yi shiru tana tunani. Ita fa tana son dukiya kuma tana son ɗaukaka, gashi tana son farin jini. Haka zalika kuma idan ma ta ƙi amincewa wannan matan kashe ta kawai za ta yi. Buɗan bakinta kawai sai ta ce mata na amince. Wannan matan ta ce ayya to, cikin farin ciki da walwala. Bayan wannan mata ta gama magana kawai sai fuskokin wa'innan ƙwarangwal wanda Sumayya ta ga wannan mata mai masa a cikinsu ya dawo fuskokin mutane. Cike da mamaki Sumayya ta kalle su, ta ga fuskokin waɗanda ba ta yi tsammanin gani a wurin ba. Fuskokin mutane ne sosai 'yan unguwansu, ciki har da wani tsoho da take yawan wuce shi idan za ta tafi makaranta. Matan nan mai masa, wato jagoran mayu, ta ce ma Sumayya, ki rufe idonki. Sai ta ce to, buɗe. Tana buɗewa sai ta ga wata doguwar aljana mace wanda iyaka ƙarshen ganinta. Ganinta ya yi matuƙar firgita Sumayya. Matan nan ta ce to wannan doguwa kenan. Ita ce aljana wacce muke bauta mata. Ita ce ke ba mu duk abin da muke so gaba ɗayanmu da kike gani a nan wurin. Sai dai fa ki sani, dole ne idan ta baki, ke ma za ki bata. Za ki bata duk wani abin da take so, ko da kuwa ke ma kina son wannan abin. Rashin bata kuwa zai jawo miki babban matsala. Ƙarshe ma za ta iya kashe ki da kanta, babu ruwanta. Sumayya ta ce to, duk da dai Sumayya rabi gamsuwa rabi kuma ƙin yarda. Matan nan ta kama hannun Sumayya, nan take jikinsu ya fara aman wuta. Tare da sauran waɗannan sauran ƙwarangwal ɗin suka tashi sama suna shawagi. Gaba ɗaya suna aman wuta tsakaninsu. Sun yi tafiya mai nisa cikin sararin samaniya, wanda su ba su ga nisan tafiyan ba, kasancewansu kamar ƙiftawar ido ne a gurinsu, ba wani abu ba ne. Suna cikin wannan tafiyan ne sai wannan matan mai masa, wato jagoransu na mayu, ta kama hannun Sumayya. Ba su tsaya ko'ina ba sai ƙofar wani gida mai tattare da ginin laka. Ba su yi wata-wata ba sai su suka shiga gidan, ita da Sumayya, suka bar sauran mayu a ƙofar gida suna tsaye suna jiran su. Bayan dukkaninsu sun tsaya a wannan ƙofar gidan, gaba ɗayansu kawai kowanne sai ya rikiɗe ya koma asalin mutum. Ita Sumayya da wannan mata ta riƙe hannunta suka shiga wannan gida amma ba su bi ta ƙofa ba. Ratsa gidan suka yi suka shiga ta cikin gini, kamar yadda ruwa ke ratsa cikin ƙyalle haka suka bi suka shiga wannan gida. Sun shiga kenan suka tarar da wani bawan Allah kwance a kan shimfiɗar shi, yana ta shirga bacci abin shi. Sai matan ta ce ma Sumayya, ina so in ƙara tuna miki, wannan duniyar mafarki muke, ina so ki sani idan kika tsallaka wannan mutumin a yayin da yake barcin nan, idan kika tsallaka shi, to za ki iya shiga duniyar mafarkinsa, sai dai kawai ya ga ya yi mafarki da ke. Kuma ina so ki sani duk abin da kika yi masa da gaske ne kin yi masa shi ɗin. Sai dai ina so ki gani shi ya fi mu ƙarfi a cikin wannan duniya. Sannan ke ma duk abin da ya faru da ke a wannan duniya, To da gaske ya faru da ke, sai dai shi kuma sai dai ya yi ta rashin lafiya sannu a sannu. Saboda mu wannan doguwa tana ba mu ƙarfi ne irin rabin ƙarfinta, tana ba mu gani ne rabin ganinta. Sannan tana ba mu gani mu ga abin da mutane su ba za su iya gani ba. Mu za mu iya ganin can cikin cikin mutum tare da jijiyoyi, hanjin mutum, komai da komai da kika sani. Za mu iya ganin jini da ƙasusuwa da dai sauransu. Kuma mukan iya tashi. Kusan dai zan iya ce miki mu ƙananan shaiɗanu ne.
Mukan iya tashi da sauri kusan rabin abin da aljanu ke iya yi.
Saboda aljanu kan iya shiga duniyar mafarki, kuma mu ma mukan iya shiga duniyar mafarki. Sai dai su sun fi mu ganin abin da mu ba ma iya gani gaskiya. Saboda kamar yadda na gaya miki, ɗan san mana kaɗan aka yi ƙarfin. Sannan ki sani yarjejeniya ne tsakaninki da aljana doguwa. Za ta bi jikokin jikokinki. Sumayya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba mutumin.
Sannan ta ce ma Sumayya ta tsallake wannan mutumin wanda suka zo suka tarar da shi yana kwance yana bacci.
Tana tsallake wannan mutumin. Wannan matar ta sake ce mata ta ƙara dawowa ta ƙara tsallake shi.
Sumayya bayan ta gama tsallake wannan mutumin sai wannan
Matan ta ce mata, to yanzu haka kin shiga duniyar mafarkin shi, kuma ki kula da kyau a jikin shi za ki ga wata inuwa. Wannan inuwar ba wata aba ba ce face kurwansa, ba ransa ba ce. Ita ce take ƙara masa laka da kuma kuzari. Sannan ita ce shi a wannan duniya tamu. Ina so ki san cewa mu da tsoro muke amfani. Idan mutum bai ji tsoronmu ba, shi kenan ba mu da wani amfani, kuma ba mu da wani tasiri kamar dai aljanu. Don haka ina so ki tsorata wannan mutumin. In dai ya ji tsoro, to shi kenan mun gama da shi. Za ki ga kurwarsa ta fita fit, sai ki juya ki kama. Idan kika yi nasarar kamawa, to za ki iya ɗaurewa, amma tana da ɗan karen ƙwari domin so take ta koma jikin mai ita.